Wanda ya zo da wanda bai zo ba, ta isa gurin kowa, wallahi mutum zai ɗanɗana kuɗarsa. Har mafarki nake gane akan kujerar mulki.
Ba yadda za a yi a naɗa shi mai unguwan nan. Saboda kin Allah.
Haka za a gan mu kuma haka za a ƙyale mu a haƙura, wallahi ba dai mutum ba sai ta Allah ta yi.
Suna buƙatar lalle sai ya saukar kan kujerar nan, ba ma buƙata.
Ha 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 ha, wannan shi ya fi komai sauƙi.
Shikenan, duk abin da ya yi a gari, ni kuma an gani sai a ce yayi shine sarkin yauwa.
Allah ne mai yi.
An naɗa mai unguwa, kujera ta dawo hannun yau sai abin da muka yi.
Sai da muka zauna da alƙalai 3,314 akan kes ɗinka. Gwamna gwamna sai da gwamna 18 suka saka hannu a kashe ka.
Don wannan da ganin ka shabi ne kaka garin yau ribe yau.
Yayi yayi. Kar kuma in sake gani ko in ji.
Na ɗauka zai mara mana baya domin a bakin mai zo ɗaya. Amma ka duba yadda ya ce.
Malam, ai dama baka fuskance shi ba ne, ai hutsun mutum.
Ya?
Hutsun mutum ne yayi.
Saboda kai ka ɗan akuya.
Ko karya ma fa gashi ma ba mu ma yi ba.
Dan Allah, dan Annabi, kar a gaji da ni, dan Allah.
Na ce adalcin za mu ci a nan gidan.
Ta gane cewa bambancin mace da namiji.
Wallahi kan kafin mu zo kanka.
Mu zuba da mu da ku.
Kanka mu zo ka naɗa kanka, ka naɗa kanka ka.
Ka san in ban sha ba bana samu wanda nake so.
Kina da hankali kuwa? Ba kya ganin abin da yake kaina?
Yanzu ba da ba ne. Da mun ji mana. Da ko mun take ki abu.
To wai ni karamar yarinya ce da za ku tare ni ku yi mun faɗa? Ni fa ba yarinya bace ba, har aure fa na taɓa yi.
Waye mijin naki? Daga ina kuka taso? Daga wani gari?
To abin da yasa na kirawo ki Nadiya, na gaya miki ba ke ba Dauda. Ba ke ba Dauda, ni ba za ki jajibo min shi yana kaurin talauci ba. Yawwa, ki je ki nemo wanda kalarki. Yawwa, kalarki shine mu je inda za mu ci da cokali mu sha da kwalba. Mu haye sama mu zuge windo mu leko ta taga. Ko a ce ɗauko akwatin ki mama ki hau jirgi za ki umara. Amma ki ɗauko mu wannan ba mutumin kirki ba, ɗan iska a gari mai zaman banza.
To Umma, arziki ai na Allah ne, ni kuma gaskiya na ji na gani a haka nake son shi.
To ba a rubuto da shi ba. In ma haka kuka yi da Allah zai masa arziki, to ba a rubuto da shi ba. Haka kuka yi da Allah zai bashi arziki? Mu zahiri muke amfani da shi ba baɗini ba. Wa san goben ba Allah ba. Ki zaɓo darjeje wanda da kuɗinsa a hannu.
In karewa suka yi musan karewa suka yi, amma wallahi ba za ki ɗebo min fakarata alal laluratu ba. Kin ji na gaya miki.
Na gani. Na gani, shi nake so.
Shi kike so? Ta zan sake haihuwa kenan dan za mu shiga daka in yanka ki. Sai zan iya yanka ki akan Dauda, barki jin gaya miki. Kar ki ga ina lallaba ki kaman kwai. Ubanki zan ci. Wallahi sai kin fita hanyar Dauda, ko kina so ko ba kya so. Na gaya miki. Me aka wani Dauda? Daudan me? Ki shato min wani mai shantaleliyar mota ya zo nan ya doka reverse a tare a unguwa ana cewa bakon Nadiya ne. Sai ki nemo min da Daudan gidan uban wa, ina za mu kai shi?
Ya fa iya soyayya, Umma.
La ilaha illallah. To ko dai asiri yake miki, Nadiya? Ko asiri yake miki in tashi ni ma tsaye? Na rantse da Allah ba ke ba Dauda, daga yau na raba ki da Dauda.
Umma, dan Allah.
Na bar gaya miki ki fita hanyar Dauda. In dai kina so mu zauna lafiya da ni da ke a cikin gidan nan, to sai kin fita daga hanyar Dauda. Daudan ne.
Kowa sai ni. Kuma shi ma yana suna, kina kallo abin da yake min a cikin gidan nan, ko bai ban ko sisi ba, Umma, ai yana so na.
Eh, wannan sai na bullo mata ta bayan gida. Da ni kike wannan zancen? Na balla ki wallahi. Wallahi na balla ki. Daudan ne. Kai ji gundi ta kuma zaki ɗebo mana Alkur'an ba za mu karɓa ba. Yau ki ma sake tunaninki.
A kawai ku bar shi kawai, in ma hakan ma ba zai yi ba a bar shi kawai. Ni ba damuwa ta bace. Yauwa. Ta.
Assalamu alaikum. Ina ta neman ka kwana biyu ban ganka ba, har wayar ka fa na kira ban samu.
Da kike nema na kanwar baban mu ce ke ko me ko yatta?
Haba, kai haƙuri, bai kamata abu kaɗan ya dinga ɓata maka rai.
Saboda ba ni da zuciya kenan, an yadda zuciya ta kare ya ɗauka. Na san mutuncin kaina, na san abin da nake wallahi, ba na ɗaukan wallahi nonsense. Nan kakakki ta zo ta ci mutunci na, sai ka ce ni ba iyaye ne suka haife ni ba. To daɗi na da gobe saurin zuwa. Duk mutumin da shi ta'adarsa ya iya wa 'ya'yan wasu sharri. Bijayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi su wannan sharrin sai ya koma kan 'ya'yansu. Ba abin da yake damuna, duk abin da mutum zai gaya min a duniya wallahi baya damuna.
To kai haƙuri mana, komai ya wuce.
Ki fita ke ban nan da Allah.
Yanzu dan Allah ka taɓa neman wani abu ban baka ba?
To yanzu ba na so, in kina tunanin ma wani abu ne, ba na so yanzu, mutunci na nake nema yanzu.
Ko akwai wani namijin da na taɓa sadaukarwa da rayuwata in ba kai ba?
To ni kuma akwai matan da na rinka sadaukan mata da dukiya ta, uwa ban san ciwon kuɗi na ba. Nan fa zan zo in hana ciki na. Ki duba fa ki gani duk yadda haihuwa take da zafi da ɗaci a gurin iyaye, amma haka sai in hana iyaye na abu in baki. Duk mutuncin ki kin kai matsayin uwata. To wallahi tallahi saboda ni ba dan neman albarka ba ne ni, haka zan hana ciki na abu in zo in baki a banza akan aikin banza wanda ba karuwa zan da shi ba, ke da ba halali na ba ma.
To na ce kai haƙuri, ni na yi maka?
To yanzu me yake so?
Kai haƙuri.
To ki je sai na tattauna da zuciyata, na yi shawara, sai na yi appeal tukunna. Na gani in ma zan dawo mu ci gaba da mu'amala da ke, ki bar ni in yi appeal. Yauwa. Appeal din shine zan je in duba in ga in har ban samu wadda nake ganin cewa za ta maye gurbin ki ba. Eh, in ko na samu kawai shikenan, ki harka ki inta.
Au sai ma baka samu.
Allah sai ne appeal. Yauwa. Sai ne appeal. Eh, to in ma da damuwan me? In ma da damuwan me? Mu fa mun riga mun ci burodi mun yaga leda. Wallahi tallahi ba rayuwa kenan ba. Wai me yake damuna ni? Aikin banza. Kai!
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Manu.
Alhaji.
Ina zuwa kuma?
Allah Alhaji ba abin da ya canja. Jiya don yau.
Maganar gaskiya Manu, tun farko kai ka yarda da shawara. Amma da ba ƙara shiga cikin wannan halin. Yanzu baiwar Allah nan kai ne fa kai fa ka auro ta ka kawo ta gidanka. Kake ci da ita, kana sha da ita, kana kula da mutuncinta. Amma baka tsira ba kana cikin wannan halin.
Alhaji, wannan kaddara ta ce haka.
Kaddara ka ce, Manu.
Kuma wallahi Alhaji, duk iya ƙoƙari ina yi.
Amma Manu, zan baka shawara guda ɗaya. Daga ita ba zan ƙara baka shawara. Inda na ga in na gaya maka baka yi. Akwai ƙanina yana Yamai. Zan baka kuɗin mota. Zan baka adres ɗinsa. Ka je can ka zauna ka huta, ka yi sana'a cikin kai dawo ka samu wani abu. Ka komo cikin nutsuwarka. Sannan idan ka tafi, za su san kai kowane ne a cikin nan gidan wajen taimaka musu. Ƙila su yi tunani in ka dawo a samu canji.
Na gode Alhaji. Ka daɗe kana nuna min ƙauna a duniya nan ta Maliki Yawmiddin. Na gode, na gode Alhaji. Kuma in Allah yarda wannan abin da ka faɗa zan aikata shi.
To abin da nake so da kai.
To.
Idan ka tashi tafiya ba gaya musu za ka yi tafiya ba. Ka ja bakinka kai gum. Ai sun san cikin baƙin ciki kai ko? Baƙin ciki kuma ba inda baya kora mutum a duniya. To ka ja bakinka ka shiru sai dai su gaba ka nan. Mu ga tashin hankalin da za su yi ga a ciki.
To,
Sannan za su fahimci kai kowane ne a nan gidan.
Na gode.
Wannan karan ina so duk yadda za a yi ka nema wa kanka yanci a cikin wannan gida.
Na gode Alhaji. Allah ba mu alheri.
Ke sai kin gaya min ma abin da zan yi? Ki bari ya fito. Wallahi zai gane shayi ruwa ne. Wallahi bai isa ba. Bai isa ba. Saka a mugun zare wallahi bai isa ba, ƙarya yake. Mu da muka gada, mu da muka gaji masifa. Ha.
Ha? Talatu? Sannun ku dai. Ke ce kuma kuka zo sai ka tsaya waje sai ka ce wasu baƙi. Ku shiga ciki mana.
Mu ba shi ne ya kawo mu ba. Zuwa ne in gaya maka abubuwan da kake shiryawa mijina zai bar gari, to wallahi a herin ɗinka na rantse da Allah baka isa ba. Akan menene haka kawai a hannunka zai ban mu da zaka zuga shi ka ce i bar gari? Eh, to ni ba na son haka wallahi, warki ce ni daidai kugun kowa wallahi. A hirɗinka ka kiyaye ni wallahi tallahi, ka fita daga ido na da rufe ba ni da mutunci. Barin gaya ma wallahi ba za ka zuga min mai gida ya bani da 'ya'ya ya kama hanya ya tafi ba. Ƙarya ne wannan. Ehe, ka ji na gaya maka.
Wani Talatin da na sani ce kuwa?
Ni ce nan, ni ce nan da ka sani wallahi tallahi. Dan ba za ka je ka koya mai saka a mugun zare ba. Ba zai yiwu ba.
To Talatu, in banda abinki, ai kin san ba zai tafiya haka kawai. Inda kin san cewa me ya tafi ya je, wallahi dan ya muku gata ya tafi.
Me zai je yau kwa? Banda ka zuga shi ya tattara ibar gari ya bani, dama a haka yake bari na. Ƴaƴan nan ne suke fita suna dan nemowa muke ci, sannan kuma ka ƙara sa shi ya nota ya tafi can rasa ina yake, to wallahi ka kiyayan. Kar in ji ka in gani wallahi kan malam ya tafi nan, ka ji na gaya maka.
Talatu, wallahi idan kin sani ke da kanki zaki ce ya tafiya ne.
Dan Allah ka ƙyale ni, ba na son ƴan maganganu. Kawai ni dai na zo ne in maka wani, ba kai ba mijina ka zuga shi ya tafi wani guri. In ya tafi a hannunka zai ban mu? Kai in tafiyar daɗi ne kai ka tafi ka bar naka iyalan a cikin gida mana. Sai ka zuga shi ka ce ya kama hanya ya tafi? Ba zai yiwu ba.
Talatu, yanzu na fahimce ki. Amma idan kika duba a baya babu irin abin da baki shiga a ciki. Ki tuna fa duk unguwar nan zancen ki ake, Talatu. Ki koma baya ki yi tunanin da karan kanki. Ki tuna fa wannan dalilin wannan tafiyar zamantakewar da ba kwa samu ta jituwa tsakanin ku shine jawo wannan. Saboda rashin kyautata masa da kike da azabtar da shi, ke ce rage-ragen kayan miya, kuɗin kayan miya, laliban aljihu, roƙo a cikin gida, yaran nan duk kin koya musu roƙo. Ko ba kya jin abin da yake zuwa kunnen ki?
Ni kake wannan sharin?
Ai abin da
Ni kake wannan kasafin? To wallahi hukuma ce za ta raba ni da kai. Ka kiyayen wallahi ba ni da mutunci. Eh? Kai ma bi na kake zagi na kenan? Shine zaka zuga min miji ka ce ya kama hanya ya tafi ya sako? To wallahi a hirɗinka. Akan me? Ai wallahi idan hukuma bata raba ni da kai ba ko za ka ga aikin asiri. Na rantse da Allah ko kuma babballa ka, na rantse da girman Allah. Kai ka san ni ko ka san wace ce ni kake gaya min wannan kalmar?
Da bakin kike faɗa wannan kalmar?
Na faɗa maka, na faɗa maka.
Idan ko kika yi maganar asiri, to billahi lazi la ilaha illa huwa, yau in mil ɗaya kina ci mil 1000. Ki kiyaye kanki.
Za ka yi bayani.
Sannan wayannan yaran da kike koya musu wani hali na daban, ki duba gashin wannan yarinya, ki kiyaye kanki.
Kuna bakin ciki da ƴaƴana ko? Saboda kun ga Allah ya musu sutura ko? To wallahi nan gani nan bari, ƙarya kuke, na rantsi da girman Allah. Wallahi sai dai ta Allah, wallahi ba ta ku ba.
Idan baki manta ba, duk suturar da take jikin su taimako na ne. Duk suturar da take jikin ku, ku in ma ba ku sani ba, ke kin sani. Babu irin abin da ban taimaka muku a cikin gidanku ba saboda asirin ku. Yanzu ke ce zaki zo nan ƙofar gidanki duka furta irin wannan kalaman? Kin san abin da ke kuwa? Kike magana asiri, kike magana hukuma, ni kaina hukuma ne ba.
To ba ni kai gori ba, shi abokin naka kai gori, ni ƙarya kake kai mun gori wallahi.
Ai ranar wanka, ranar wanka ba ɓoyen cibiya, su ba su sani ba amma ke kin sani. Me yasa ka ɓoye sani kika bayyana musu gaskiya?
Kaga, ni dai na gaya maka, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ehe, ku zo mu tafi.
Ai ni da jikina da kunne na duk a tsire suke.
Duk ku zo mu tafi.
Butulu wacce bata san abin da take ba.
Ina
Da ke da wannan nan wannan naki Musa ya dai ku je ku karata da bala'i.
Ka je dai ka karata.
Assalamu alaikum. A'a. Yawwa. To, an kewaya kenan. Amma yau sai na ga yanayin naki wani somehow. Lafiya dai?
Wallahi bayan fitar ka ne wani ɗan tsautsayi ya same ni.
To kuma tsautsayi ya faru ba za a iya kira na a waya a faɗa min ba?
Kai dai bari. Wallahi matsala aka samu bayan ka fita ina ɗan aiki na ɗan faɗi shine cikin, wallahi cikin ya fita.
Gaskiya ne. Ni na san dama za a rina. Tun da kika nuna ba kya son cikin nan, ni na san haka za ta faru. Tabbas wannan fitar ciki akwai wani abu. Ban zan taɓa yadda cewa wai wata matsala ce ta faru kin faɗi wai ciki ya zuba. A'a, dama kin nuna ba kya so. To ko tun da kika nuna ba kya so, dama duk yadda za ki kau da shi sai kin yi. To gashi kin yi, buƙatar ki ta biya. Ba komai.
Amma kai in banda abinka, ai ni ina ganin kamar ma sauƙi ne ya same mu. Yadda muke fama da rayuwar nan, ɗawainiyar cikin nan ma aka zo aka haife shi kuma abun ai sai yayi yawa. Yanzu kuma ai kamar sauƙi ne ma ya same mu, ko ba haka ba?
Sauƙi? Idan an haifa akwai wani nauyi da yake a kanki in ba na shayarwa ba? Ai komai yana wuyana. Kuma yadda aka haife ni aka haife ki, ai ni ma ina so na haifa. To amma tun da wannan layin kika ɗauka, Allah ya baki rabo, kin nuna ba kya so, kika yi abin da kika ga dama. To shikenan, hakan ke gan yayi miki. To amma ki sani, duk abin da mutum yayi mai kyau ko mara kyau, Allah ya sani. Kuma idan wannan abun kin yi ne don wata manufa, to Allah ya sani. Ba komai. A ƙarshe ina so ki sani, ki ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah. Akwai abin da yake miki yawo a cikin ka wanda ni ban sani ba, amma Allah ya sani kuma ke kin sani. Saboda haka duk abin da mutum ya yi mai kyau dan kansa. Saboda haka idan abin da kika yi kina ganin daidai ne, to ki je, na barki da Allah.
Amma ikon Allah. Amma kuma fa cewa ya bani da Allah. Shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kyasa mu tsaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwar da ka ɗaukar wa kanka, wallahi babu inda za ta kai ka sai halaka. Ka duba fa ka ga wannan ƴaƴan wasu ne fa, kuma gobe wayannan yaran da kake gani iyayen wasu ne. Kai yanzu zaka so dan Allah dan Annabi a riƙa ɗaukar ƙannanka ana yawo da su, ana haya da su, dan haya ce. Haya ce wallahi. To wallahi bari in gaya maka, za mu fito maka a mutum. Idan ba za mu yi maka wayoyin nasiha ko wani abu ba, tunda dama kai baka buƙatar ta, tun daga layin da ka ɗauka. To wallahi za mu a ƙarƙashin hukunci hukuma, wallahi za mu je mu tabbatar mata muna da kwamiti, wallahi mu kai ƙarar ka a raba ka da 'ya'yan mutane wannan rai au. Ni kake wa gatsi ne?
Wai me yasa idan baka shiga cikin rayuwar mu ba gabaki ɗaya baka jin daɗi? Ka fa ka addaba wa rayuwar mu komai muka yi ba akan dai mu ƙananan yara ne? Mun fa mallaki hankalin kanmu, mun san me muke yi. Bulun bota ake ba mu?
Gaskiya ne.
Mu fa ba ƙananan yara ba ne ba. Kai rayuwar ka, kai ta mu rayuwar. Abin da muka ga dama shi za mu yi, saboda kai ma abin da ka ga dama shi kake yi.
To sai dai ku ba unguwan nan.
Da Allah kina ji.
A yanzu zan mishi jawabi daidai da shi.
Au, namijin shine kawarki?
Shafa ka ji ka tabbatar da wace ce ni.
La.
Ni warki ne daidai kogun kowanne ɗan iska.
To.
Yau da kake wannan maganar ji a tawul ka ji su ko kuma nya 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 ka ji sun ce jarirai ne su ko me?
Yara ne ga su nan balagaye da kake magana cewa za ka haɗa mu da hukuma. Wa kake so a kira maka? Bijilanti kake so ko ɗan sanda ko antidaba ko ɗan sanda abokin kowa? Wa kake buƙata yanzu ga waya?
A'a.
In jira maka su zo.
A'a, in kana ganin ka fi ƙarfin hukuma to baka fi ƙarfin Allah ba. Wallahi sai mu je masallaci ranar Juma'a, idan aka idar da sallah mu gaya wa limamai sai a yi alƙunuta akan ka imana.
Kai a sake a huɗu ba a kaina, wane kashe, wane kayan wane sata. Za ka min wannan kasafin da shari, ƙarya kake wallahi. Kayan ka ba mu miririri da Rarara a gidan duniya. Aljanna ba ta mai rabo ce ko ba haka ba? Ku yi mai shewa. Shagamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Au haka koma?
Haka muka koma.
To ba komai, ba matsala. Eh, ku je ku ta raba idi. Ai rayuwa ce.
A kayan su ne fa. Kaya nasu ne ba naka ba ne.
Zo mu tafi ƙawa.
Naka ne ko nasu? Kaga, mu fa sauƙin kai gare mu. Ba ma tsawwalawa, ga su nan kaya ne iya kaya da ta bara rahusa. In kana magana, magana ake sai a baka. Ka daina sa ido a baka me to. Aro ake bayarwa.
Ƙawa zo mu tafi.
Eh, ina ga za ta faɗa ya.
A'a.
Ba labari?
Allah ya sauke.
Sai da kai.
Allah ya tsine ma.
Bakin wake.
Ko da yake ma bai kamata ka tsine wa ɗan wani ba. Duk mai tsine wa 'ya'yan wasu to idan tsinuwar ta tafi in ta je can bata samu inda take so ba kuma sai ta za kan 'ya'yanka. Allah ya shirye ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka rayuwa ta koma yadda ake ba da balas na mota ko Keke NAPEP, haka shi ma yake karɓar balas. Ba komai. Kai abin da kake so, a sannu za ku tarar da abin da ba kwa so. Yawa eh.
Wato Hashim, har yanzu dai matsalolin nan na cikin gidana suna nan. A ce wai matarka ta aure da ka ɗauko ta ka kawo ta gida kake kula da duk wani abu na rayuwarta, a ce wai baka da ikon da za ka gindaya mata kara sai ta karya. Wannan dai matsalolin da ka sani har yanzu suna nan, babu abin da ya ragu illa ma ƙaruwa. To na rasa ta ina ma zan kamo abu.
To Rudwan, magana ta gaskiya ni a fahimta ta dukkanin matsalolin da suke faruwa a gidanka kai ne ka haifar da su da kanka. Domin so ya sa ka makanta da ganin laifin matarka. Ka saka mata akalar rayuwa ta abin da take so kuma baka iya hukunta ta. So da ko matarka mace ce mai son shige-shige da kwaɗayin abun duniya, ta shiga nan ta fita can, kai ko ba mawadaci ba ne. To so daga kai ya kamata ka tashi ka gyara tsarin gidanka. Saboda haka ko ka zage damtse wajen nema ka zama mai arziki mawadaci kamar da matarka take buƙatar ka. Idan ko ba haka ba to wannan matsala ma baka ga komai ba. Amma ka kalli magana ta kai mata duba na tsanaki, ka sa ta ƙwaƙwalwa ka ga cewa me ya kamata ka yi.
Gaskiya ne, ai duk maganganunka magana ce ta hankali kuma ta lissafi.
Yawa, to tsakanina da kai babu ɓoye-ɓoye. Dole ne mu gaya kanmu gaskiya. Haka kazalika waɗannan matsalolin idan a gare ni suke faruwa, kai ma za ka iya tunkara ta kai tsaye ka bani shawara.
Gaskiya ne.
Saboda ka yi tunani.
Insha Allah zan yi amfani da wannan shawarwari da ka bani, kuma da yardar Allah zan ga ta yadda za a bullo al'amarin, saboda ba yadda za a yi a ce kana mai gida kuma ka zama hoto a cikin gidanka. Duk namijin da ba zai gindaya doka a gidansa mata ta ba to ai bai da amfani.
Gaskiya ne.
So in Allah da kuma wannan shawarwari da ka bani, in Allah da zan yi amfani da su dan ganin cewar ni ma na zama cikakken mai gida a cikin gidana insha Allah. Kuma ina godiya ƙwarai da gaske.
To Allah ya baka iko.
Masha Allah.
Nagode.
A'udhu billahi minash shaitani. Wa alaikum salam.
A'a.
Baba.
Na'am.
Sannu da dawowa.
Yawwa sannu.
An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ina ragowar mutan gida?
Babu kowa, duk sun fita.
To alhamdulillah. Na ji daɗi da na same ki ke kaɗai a gida. A tafiya nake so zan yi. Amma abin da nake so in gaya miki, kin ga halin nan da kike ciki na karatun Ƙur'ani da bin Allah, da Allah da Annabi kada ki sauka a ciki.
Insha Allah.
Kada ki sauka a kansa.
Insha Allah.
Don haka Dama ni yanzu na gama shiri na tsaf. Zan yi wajejen Yamai nema. Sai a taya ni da addu'a, kuma ke ma ina miki addu'a. Allah ya sa ki gama lafiya.
Amin. To Allah ya tsare hanya.
Amin.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ba da abin da aka je nema. Allah ya kiyaye sharrin ƙarfi.
Amin, amin. Allah ya tsare min ke, Allah ya kare min ke.
Sai ka dawo. Amin ya Allah, Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin. A'a. Mutanen Abuja.
Baba.
Ga shi kin dawo, ni kuma zan tafi.
Baba, to ai normal ne.
Ko?
Eh.
To kin ga abin da nake so zan gaya miki wata magana guda ɗaya.
To baba.
Kin ga duniyar nan da kike gani? Ta fi bagaruwa iya ji kuma ba ta yi wa mutum faɗa sai ya makara kuma dole ya ji.
Baba kenan, ka daɗe kana faɗan wannan magana. Baba, kai ma dai yanzu ba tafiyan nan za ka yi ba, je ka sai ka dawo baba.
Shikenan.
To baba.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Har yanzu ana nan, ke ustaziya kina nan kina karatu. Ko? Uwar iya? Kya ji da shi.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Wa yake bubbuga mana gida? Ya akai?
Zuwa ne gurin ka Dauda.
Ta.
Wallahi ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ta wuri ka fita hanyar Nadiya domin ba kalan matar ka bace. Ai yaro ya san matan aurensa. Har zaka je ka makale mata, ina mata magana tana neman ta bijire min a kanka. To me gare ka da za ta so ka? Ji kafa, ji.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kowa ya san halinka a garin nan ba mutumin kirki ba ne kai. Yawwa, don haka ba kai ba ita. Na gaya maka, na maka wannan kashedin, idan kuma ka ki ka ji to ba za ka ki gani ba.
To shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma na ji bayanin ki, bayanin ki yayi min. Dan Allah dan Annabi ina so in tambaye ki. Gidanku ana tunda ana yin mutum, dan Allah dan Annabi zan zo sai a ƙara yi na.
In ma ba ƙara yin ka ba dai baka da iri a gidana.
To.
Ba kuma za ka ɗauka ba.
Kuma wallahi ke biki isa ki zo ƙofar gidanmu kina gaya min magana ba. Wallahi kin yi ai ke zuwa ce ma.
Ni kake nuna?
Ba zan ke zuwa ce ma ai.
An kai ma zuwan.
To sai a gaya min daga inda na zo. To ai gara ai a zuwan ma akwai wanda ya fi wani.
Igiya aka daga maka ke.
To ai shikenan. To yakki za ki je ki samu ki gaya mata. Sai ki mata wani ita take bi na duk inda nake take bi na gurin abokanai. Ita za ki je ki wa faɗa. Yarkin ma hannu da ita. Ai ni na riga na ci burodi na ya ga leda.
Ni dai na gaya ma.
To yawa.
Ko ka fita hanyar ta ko kar ka fita hanyar ta, to hukuma ce za ta raba.
To dan Allah lalle ya raba mu.
Ka da mutunci.
Lalle ya raba mu. Yake din banza yake din wafi. Me da Nadiyar mun ci burodi mun ya ga ledarsa. Yar taki da take gidan tara na rice fa. Me aikin banza aikin wafi. Yar taki da take dakila ce fa. Dakila. Mustawiya. Wanda ya zo da wanda bai zo ba ta isa gurin kowa, wallahi mutum zai ɗanɗana kuɗarsa. Har mafarki nake gane akan kujerar mulki.
Ba yadda za a yi a naɗa shi mai unguwan nan. Saboda kin Allah.
Haka za a gan mu kuma haka za a ƙyale mu a haƙura wallahi. Ba dai mutum ba sai ta Allah ta yi.
Suna buƙatar lalle sai ya saukar kan kujerar nan ba ma buƙata.
Ha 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 ha, wannan shi ya fi komai sauƙi.
Shikenan duk abin da ya yi a gari ni kuma an gani sai a ce ai shine sirikin yawwa.
Allah ne mai yi.
An naɗa mai unguwa, kujera ta dawo hannunmu, yau sai abin da muka yi.
Sai da muka zauna da alƙalai 3,314 akan kes ɗinka. Gwamna gwamna sai da gwamna 18 suka saka hannu a kashe ka.
Don wannan da ganin ka shari ne kaka garin yau rufe yau.
Yayi yayi. Kar kuma in sake gani ko in ji.
Na ɗauka zai mara mana baya domin a bakin mai zo ɗaya. Amma ka duba yadda ya ce. Malam, ai dama baka fuskance shi ba ne, ai hutsun mutum. Ya? Hutsun mutum ne yayi.
Saboda kai ga ɗan akuya.
Ko karya ma fa gashi ma ba mu ma yi ba.
Dan Allah, dan annabi, kar a gaji da ni, dan Allah.
Na ce adalcin za mu ci a nan gidan.
Ta gane cewa bambancin mace da namiji.
Wallahi tun kafin mu zo kanka.
Mu zuba da mu da ku.
Kanka mu zo ka naɗa kanka, ka naɗa kanka ka baka.
Ka san in ban sha ba bana samu wanda nake so.
Kina da hankali kuwa? Ba kya ganin abin da yake kaina? Yanzu ba da ba ne. Yanar miji mana. Da
ko mun take ki.
To wai ni karamar yarinya ce da za ku tare ni ku yi mun faɗa? Ni fa ba yarinya bace ba, har aure fa na taɓa yi.
Waye mijin naki? Daga ina kuka taso, daga wani gari?